Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi.
Kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Nadiya kam ta goge an zama fancy babe, ita ba a waje ba hatta a gida shan ma kowa ƙamshi take, sai a yi ta magana ita kam sai an yi mugun searching za ta jefa one word. Tun yanayin dole da ta saka wa ranta yana wahalar da ita har ta soma sabawa. 'Yan gidan kam suna kwasan abin mamaki, wai over sabi kenan. An yi an yi ta koma school hutu ya ƙare ta ce Allah ya kashe ta, ba ta komawa sai result ya fito, saboda ta san koranta ma za a yi. To gwara ta yi zamanta, in ba a kore ta ba ta koma, in an kore ta ta miƙe ƙafa a gida. Yammacin ranar kuwa sai ga saƙon Ummu ta WhatsApp, hotunan result ne, Nadiya ta ci clean pass ba carry over, amma an kori mutane takwas, ciki har da Mariya budurwar examination officer da suke iskanci a office tana kawo ma ƙawayenta amsa. Tsoro abin ya baiwa Nadiya, gani take kamar ƙarya ne, ba za ta taɓa iya passing ba, don ita kanta ta firgita da karatun, but how? Ta dai san ba a yin follow up bare ta ce an bi mata takardunta ta sama ne. Ɗaukan waya ta yi ta kira Ummu. Ringing ɗaya Ummu ta ɗauka, wajen da take akwai hayaniyar ɗalibai, masu gardama na yi, masu kuka na yi. Cikin maƙyarƙyacen murya take tambayar ta, "Ummu, da gaske wai na ci jarabawa?" ‘Yar ƙwallar daɗi Ummu ta goge, "Wallahi mun ci Nadi, ga mutane nan kowa ya duba ya ga ya ɗibo carry over. Sai ya duba naki, in aka ga clean pass sai a ce wai ai dama daga gidan gwamna kike, an bi maki ta sama ne." Dailayo ashar ɗin da bata shirya ba ta yi ta maka masa, ya ci ubansa gwamna, sun sa na zagi babba. Kin manta kwanan dare nake zuwa karatu? Wallahi kowa ya saka ran dole sai an kore ki. Wallahi ko ni na saka wa raina. Sai ga su Mariya, yarinyar da nan da nan ta gama ta kai. Ɗan matsawa nesa da ɗaliban Ummu ta yi. "Bari mu yi gulma da ke aminiya." Matse murya Nadiya ta yi kamar tana kallon Ummun, "Ina jin ki." "Ashe duk jarabawar nan da muke yi linked ne?" Zaro ido ta yi. "Ke, ban gane ba." "Wallahi kuwa ina faɗa maki, wai ashe examination officer dai saurayin Mariya ne, ko in ce daduranta. Shikenan wai kullum idan za mu yi paper, in malamai suka kawo masa question and answer, as in ya rubuta tambayoyin ya yi judging da amsoshin malaman, sai ya kira Mariya da yamma. Abin haushin da tambayar yake bata, a'a amsar yake bata, sai ya bata sabon booklet ta tsallake pages biyu, sai ta kwashe duk amsoshin da lambobin wayan, sai ya amsa booklet ɗin ya ajiye. In mun zo jarabawa ana raba mana plain booklet, sai shi ya bata wannan da ta rubuta amsa a ciki, sai ta yi rubbish ɗinta a first two pages, sai ta soke, shi kenan ta je ta yi submitting. To ranar da asirinta zai tonu shi ne na course ɗin Mr. Joshua mai applied physics ɗinmu, ashe ya yi settling question ɗin da ya san ba za mu iya amsawa ba ne, ya ga ta yi calculating neat exactly irin nasa, shi ne ya tuɓure an kwafar masa amsa. Bincike ya yi bincike shi ne aka gano. Yanzu maganar da nake maki, da ita da ƙawayenta duk an kore su, ga su can daga mai suma sai mai suma. Shi ne EO ɗin an sauke shi a EO, an canza masa department, an rage masa matsayi. Kai mu dai mun gode Allah, addu'ar iyaye shi kaɗai yake tafi da mu a makarantar nan. Kin ga illar iskanci ko? Allah shi kyauta. Yaushe za ki dawo? Goben nan zan biyo flight, amma zan sauka a gidan Mommy, sai jibi zan dawo school. Shikenan, sai kin zo. Thanks, nice finding you as a friend of mine. Tana kashe wayar ta ɗauko a gado tana ihun murna. Wayyo daɗi, ku firfito na ci jarabawa. Ina ya Hashim? Anty Nusaiba, kira min shi a waya ki faɗa masa na ci jarabawa, ya min alƙawarin iPhone X. Tunaninsa faɗi zan? To maza maza a bani wayata, gobe zan koma school, kuma Mommy, Daddy, Anty Nusaiba, kowa in ga prize ɗinsa. Iyayen da suka fiffito jin ihunta washe baki suka yi. How sure you are that you passed that top? Miƙa masa wayarta ta yi. Duba da idonku, ba ƙarya na muku ba. Nusaiba rungume ta ta yi ta raɗa mata wani magana a kunne. Ai tsalle ta yi akwai suka yi ɗaki da gudu. Mayafi Nusaiba ta ɗauka kafin Nadiya ta mata wani kallo, ni in fita ban wanka ba. Bayan ihun da na dinga yi, zufa ya tsatso sai in ji ana jin tsami na. Jira yanzu zan fito, wow, yau zan je nice outing. Sai dare suka dawo, masu gadi suka tsaya su shigo da kaya da sabuwar wayarta, ba abin da Nusaiba ta siyo mata sai zallan takalma irin masu kamar huffi ɗin nan da hijabai dogaye kusan kala 10, turarurruka designers da shades masu kyau. A daren suka haɗa akwatin Big Girls. Washegari 10 a.m. Nadiya suka taso, 2 hours sun iso. Tana saukowa jikinta doguwar hijabi har ƙasa da takalminta half cover ta.
Goya jakan baya tana tura wani hango motocin Government House ta yi. Nan ta murmusa ta san an zo ɗaukan ta ne. Har ta ƙaraso ba ta ga an buɗe motar ba. Hakan ya sa ta buɗe red ɗin ya fita odd a ciki. Ƙwanƙwasa ba wai Mom da Adams ba su san tahowar Nadiya wajen ba ne, a'a, sun sani, sai dai yanda ta yi haske baƙi ɗau da red jan baki. Ga shi dai hijabin har yana sharan ƙasa, amma jakar bayan da ta saka ya sa ya janye. Ta yi azaban kyau, su kansu ta tafi da su. Ba su taɓa kawowa Nadiya ba ce. Knock ɗin da ta yi da gaisawarta da take yi da exco ɗinsu, muryarta da suka ji ya tabbatar musu da Nadiya ce. Zullo baby Amra ta yi ta kalli Adams da ke wajen driver, ita kuma tana wajen mai zaman banza. "Fofo, it's my Aunty Nadiya oh, she look good." Ta fara kici-kici za ta ɓallo ƙofar, tsawa ya daka mata daidai murfin mota ta buɗe. Ta baya Nadiya ta shiga. Duk 'yan gida ta gani a motar, Mommy ita kaɗai a baya. Faɗawa jikin Mommy ta yi, ta yi maza ta cire shade ɗin fuskarta. "Mommy, I miss you." Ta ja maganar ta. Adams wani muguwar tsaki ya ja. "Gulmar banza, za ki zauna mu rufe ƙofa mu tafi ko kuwa ina da wajen zuwa?" Fusgewa ta yi ta zauna ta yi balancing ta tsurawa mirror ido. Bata ko motsa ba. Mommy na shafa mata kunci. "Wow, my daughter, me Mommy ta baki kika zama kalan 'yan Turkey?" Murmushi ta yi mai tsayal ta miƙa hannu ta gaba. "My cucu, baki ganni ba ne? Waya taɓa mana ke?" Sai sannan hawayen da ta riƙe suka zubo. Cikin yanga ta ce, "Oh yeah, oh yeah, don't cry please." Ta ƙara maganar cikin rarrashinta. Tsaki ya daɗa ja kamar jikan tsaka ya juya musu ƙeya bayan bayan Fofo ne na ce kin yi kyau shine. Kafin ta ƙarasa magana ya daka mata tsawa, "Kar ku sako ni a shirmen ku." Kaɓa baki Nadiya ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta ɗan miƙe ta dawo ita baya ta raba tsakaninsu da Mom da ke ta amsa waya. "Ni kaina na san na yi kyau, mai kyau ce ko an faɗi ko ba a faɗi ba. Ko ba a faɗi ba. My love, ki yi shiru kin na yi muku sabon uncle da zai rinƙa fita da mu outing yana siya mana ice cream, chocolate da teddy bear." Ihu Amra ta yi saki. "Aunty zai so ni kamar ke da Uncle Fofo? Yana son ki sosai, da ya ga hotonki a wayana ya ce oh my love, I love you. Ya ma hotonki peck a cikin screen ɗina." Haɗa hannuwanta ta yi a ƙirji. "Oh, ni ma ina son ka uncle." Sai kuma ta yi shiru with stamina face ta ce, "Aunty, me sunan uncle ɗin?" Dafa kai Nadiya ta yi saboda ba wani uncle da ta yi wa cucu. Sunan shi Uncle ta ɗan ja fasali. Fincikar motar da suka ji an yi da ƙarfi ya sa su sakin ƙara. Mommy wayar da take yi ya faɗa gefenta. Bakinta na rawa ta ce, "Ya dai, me ya faru? Wannan wani irin tuƙin kasadanci ne kake yi, sweetheart?" Ji yayi kamar ta watsa masa wuta a zuciya da ta kira sa da wani sweetheart. At least fine babe ya kamata a kira ta da wannan sunan, ba mamansa ba. Shan kunu ya ci gaba da driving, idonsa sun firfito sun yi ta jijiyoyin kansa sun yi raɗa-raɗa. Kallon ɗaya Mom ta masa sai da ta firgita da ƙarfi ta ƙwalla kiran, "Wait, kashe mota ka sauka gefen hanya." Yana hura hanci yana kumbura baki ya sauka kamar wani kumurcin maciji haka yake feso numfashi. "Baka da lafiya ne?" Waigawa ya kalle su sai waɗansu suke kamar ba abin da ke faruwa. "Mom, ke kika matsa min in kawo ku airport bayan kin san ina da wajen zuwa, amma sai ku maishe ni driver." A ɗan daburce ta ce, "Au subhanallah, shine kake wannan abun? Haba, har na ji tsoro wallahi. Nadiya, koma gidan gaba, yayanku bai san a kira sa driver." Shiru ta yi, ita ba za ta iya ce ma Mom ba za ta yi ba, ita kuma ba za ta je ɗin ba. Kafin ta yi wani responding ya ce, "Taf, ni ne wannan za ta shigar min gabanka sannan ta yi spoiling min ciki a banza." Tattara gira Mom ta yi, "Me haka? Kaga classy babe 'yan matan Abuja?" Tun da ta shigo ƙamshinta ya gama gauraye motar. Kai ina bacin ta san mu, ta isa ta shiga gaban motanka? Kalle ta fa kalar madara, kalan sawa gaban babbar mota. Ko yarinya maza koma gaba. Kin ji Nadiya ta, Allah ya nuna min zuƙeƙen mijinki. Wallahi sai ya sha dogayen sharuɗɗa kafin in yarda in basa baby na. Banza ya yi mata yanda take kwaɗa Nadiya da yanda yarinyar take wani jiji da kanta, yayi kamar ya ƙwarfe ta da mari ya ga ƙaryan iya yi. A hankali Nadiya ta miƙe, "Yes mom," ta faɗa a taƙaice ta koma gidan gaba ta kulle. A lalace bai rufu ba. Shi ya ƙi magana sai daɗa hawa yake kamar fulawa ya sha yeast. Ita kuma sai shafa sabuwar wayarta take tana yin kamar tana chatting a Facebook tana wani ƙasaitaccen murmushi. Zaman shiru ne ya ishe Mom ta ce, "Mu tafi mana, ce mata ta rufe min ƙofa da kyau." "Haba sweetheart, ban san ka da ƙorafi ba. Na za auto ne motanka ai. Ka rufe mana." Rufewa ya yi ya fincika motar.
Ta so faɗowa jikinsa ko ta ji ta damu ta ci gaba da chatting ɗin ƙarya a Facebook tana ɗan smiling. Sai can ta ɗan tare bakinta da tafin hannu ta ɗan yi wani slight dariya. Oh a in ya waigo sai ta sha kunu. Suna zuwa bakin ƙofar bakin Mom sai da Nadiya ta taɓa ƙofa za ta buɗe ya ja wata aniyar kwana wanda inda ba babbar mota ba ne dole ta kife. A firgice Nadiya ta ƙwalla ƙaran kiran "Mommy!" A ransa ya ce banza mai ƙwacen uwa, tunda kika shigo rayuwarmu an daina kula da ni. Yana zancen zuci ne amma idonsa hararenta yake, don haka motar na gama tsayuwa ta fice wayarta manne a kunnenta ta kama wayar ƙarya. Pick call. Mommy a hankali ta fito, Cucu ita ma ta bi bayan Nadiya da gudu tana kiran ta jira ta. Mom a hankali ta fita, shi kuma ya ja motar da sauri ya bar gate ɗin cikin part ɗin Mom ya shiga second gate ɗin ajiye motoci. Ta nufi ya canja motoci ya ficewarsa. Black car ɗinsa ya shiga, sai dai ya kasa tada motar saboda yanda kansa ya sara masa, hakan ya sa shi kifa kansa a sitiriyan kawai yana jin ransa na suya ya rasa me ke ɓata masa rai. Mom a falo ta bar Nadiya da Cucu suna shigo da kayanta da ma'aikatan suke shigowa da su. Ɗakinta ta shiga ranta na ɗan rawa, tsoron irin fitan da ta ga Adams ya yi take tana zancen zuci take kiransa a waya. Ni kam na rasa wani irin tsana Adams yake yi wa Nadiya. Yarinya ta yi kyau kamar me, ni a son samu na wallahi sai na bashi Nadiya. Ba zan so in bashi baran da ba za ta aure sa don kuɗinsa ba. Ka ga na gida mai son baby Amra, mun san halinta ta san namu, amma Nawir zazzafar tsanar da ya yi wa yarinyar nan ba na wasa ba ne. Sai da ta kira sau uku sannan ya ɗauka. Kana ina? Ina car. Are you okay? Yes, ya bata amsa a taƙaice. Okay, safe drive, sweetheart. Jinjina kai yayi kawai ya ajiye wayar, ita kuma ta kashe a hankali tana masa ‘yan ƙananan addu'o'i.